Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ala wa barakatuhu, al'umman musulman duniya. Kamar yadda za mu gani a yau Alhamis 1 ga watan 6 shekara ta 2023. Kamar yadda muka yi alkawari, a yau za mu kawo shiri na musamman mai taken "Mai rabon shan duka baya jin kwaba". Kamar yadda muka sani, wannan shiri da muke gabatarwa muna yin sa ne ƙarƙashin sashe na 39 ƙaramin sashe na 1 na kundin tsarin mulkin Najeriya na 1999, kamar yadda aka mai gyara. Muna wannan program namu na faɗakar da kan al'umma da wayar da su bisa wannan dama da wannan sashe na kundin tsarin mulkin Najeriya ya bamu. To a gurguje, a dunkule, a cure, kamar yadda za mu gani, kafin mu ɗunguma mu tsunduma cikin shirin, za mu yi amfani da wannan dama a madadin al'ummar musulman duniya mu yi wa al'ummar jihar Kano, mu taya al'ummar jihar Kano murna na ganin ƙarshen mulkin Fir'auna da aka yi a jihar Kano, na ganin ƙarshen mulkin Lamarudi da aka yi a jihar Kano, na ganin ƙarshen mulkin Buktar Nasar da aka yi a jihar Kano. Wannan lokaci duk ɗan jihar Kano da wanda ma ba ɗan jihar Kano ba a cikin murna yake, a cikin farin ciki yake, a cikin annashuwa yake, saboda an ga ƙarshen Dakta Ɗan Akuya. An kai Ɗan Akuya, an yanka, an feɗe, an yi gididdiba shi, an watsar da shi a juji, ya wuce, ya shuɗe, ya zama tarihi, saura kuma girba abin da ya shuka. Bi haƙƙi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. To a madadin al'ummar musulman duniya, muna yi wa dukkan wani ɗan jihar Kano murna, muna taya dukkan ɗan jihar Kano murna na ganin wannan ƙarshen baƙin zalunci da baƙin mulki na Dakta Ɗan Akuya. Allah ya tsine mai albarka, Allah ya yi rugu-rugu da shi, Allah ya mai abin da yawa al'ummar musulman duniya na jihar, al'ummar musulman duniya da al'ummar jihar Kano, wanda ya yi amfani da sunan Annabi Muhammadu, aka siyasantar da sunan Annabi Muhammadu, aka mai da sunan Annabi Muhammadu da janibin Annabi Muhammadu abin wasa, abin yin sharri, abin haɗa gaba. Allah ya shirya Dakta Ɗan Akuya, wallahi tallahi kaɗan ka fara gani, duk abin da kai na sharri sai ka girbe shi insha Allah. Saboda haka al'ummar jihar Kano muna muku murna, muna taya ku murna, muna muku murna, muna taya ku murna. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Wannan kenan. Sannan daɗin daɗawa dai, kafin mu shiga cikin shirin, a nan yanzu mun taya al'ummar jihar Kano murna, yanzu kuma za mu taya su baƙin ciki, su da al'ummar jihar Bauchi. Wane baƙin ciki? Yanzu a Kano da kuma jihar Bauchi, wato an sunnanta abin da ake cewa da turanci an yi institutionalizing na cin mutuncin Annabi, na zagin Annabi, na keta alfarmar Annabi, na gaya wa Annabi magana. Yanzu a jihar Kano da jihar Bauchi cin mutuncin Annabi ba laifi ba ne. Laifin kawai idan ka yi, idan ba kai bidiyo ka fito ka ce kai ba haka kake nufi ba, kuskure kai, a yafe ma. Amma in za ka ci mutuncin Annabi yanzu a Kano da jihar Bauchi, ka yi duk abin da ka ga dama, ka faɗi duk abin da ka ga dama akan janibin Annabi, to halal ne yanzu. Saboda in kai da ka yi bidiyo ka fito ka ce kai ka a yafe ma, to shi kenan ruwa ta sha. Me yasa na faɗi haka, kuma me yasa nake jajantawa al'ummar jihar Kano da al'ummar Bauchi? Shine kamar yadda za mu gani a kes ɗin Dr. Hoto, ya fito ya zagi Annabi, ya ci mutuncin Annabi, ya keta alfarmar Annabi, ya ƙasƙantar da Annabi. Amma Da aka kama shi kawai bidiyo ya yi, ya ce shi ba haka yake nufi ba, ya ba da haƙuri, shi kenan aka sake shi, aka ce ya je an yafe mai. Saboda haka wannan ya nuna cewa yanzu duk wanda yake so ya ci mutuncin Annabi zai iya. Sharaɗin kawai ƙwaya ɗaya ne: bayan ya zagi Annabi, ya keta alfarman Annabi, ya ƙasƙantar da Annabi, ya nuna Annabi bai isa ba, in ya yi wannan sai ya yi bidiyo ya yada a social media da traditional media cewa a yafe mai, to shi kenan abu ya wuce. Haka a jihar Bauchi, kamar yadda za mu gani a case ɗin Dr. Jaki, shi ma ya zagi Annabi, ya ci mutuncin Annabi, ya keta alfarmar Annabi, an kama shi, shi ma yanzu an sake shi saboda bayani da ya yi na cewa shi ba haka yake nufi ba, shi ba haka yake nufi ba. Haka a jihar Bauchin dai, idan muka dubi case ɗin wani Dr. Ado Nasiru yake ko Nasiru Ado, shi ma kamar yadda muka gani, shi har gwanda ragowar ma da shi irin cin mutunci da yawa Annabi da keta alfarmar da yawa Annabi, kunne ma sai dai ya ji dan ya fahimta ya kuma yi Allah wadare da wannan abu. Shi wannan Nasir Ado, kamar yadda duniya ta ji irin keta alfarmar Annabi da ya nuna cewa wai Annabi a cikin bayan Allah shi kankani ne, shi mitsitsi ne. Akwai abin da ya kai cin mutunci na Annabi ga wannan? Sannan aka sake jiyo shi yana sake ƙasƙantar da Annabi, yana sake zagin Annabi, yana sake cin mutuncin Annabi. Shi dai wannan Ado Nasiru ko Nasiru Ado na nan Tafawa Ɓalewa, shi ma bayan keta alfarmar Annabi da ya yi, shi ma ya fito ya yi bidiyo ya ce ba haka yake nufi ba, ya tuba, shi ma magana ta riga ta wuce. To shi yasa muka ce dole a yi wa al'ummar Bauchi jaje, dole a yi wa al'ummar jihar Kano jaje na institutionalizing da legalizing blasphemy against Prophet Muhammad da aka yi. Yanzu a jihar Kano da jihar Bauchi, Kitabun Shifa, littafin Ashafa ya daina aiki. Wannan kenan. A jihar Kano da jihar Bauchi littafin Ashafa ya zama hoto, ya zama tarihi, sai dai kawai a ringa karantawa don aji. Yawwa, tun da gashi an ci mutuncin Annabi a Kano, an keta alfarman Annabi, a cewa aka yi ko ka yafe a kashe ka, cewa aka yi ko ka tuba kai a kashe ka, haka aka ce a baya. A ko ka tuba an sai an kashe. To amma gashi an samu wani Baffa Hoto ya zagi Annabi, ya yi bidiyo ya ce kuskure ya yi, ya tuba, aka ce eje ka an yafe ma. A Bauchi ga Dr. Jaki, ga shi wannan Dr. Ado Nasiru, sun keta alfarmar Annabi amma sun ce sun tuba, an ce su je. Amma kuma a baya an ce a'a, ko ka tuba sai an kashe ka. To wannan sai yake nuna cewa yanzu a jihar Kano da jihar Bauchi zagin Annabi da cin mutuncin Annabi ya zama halal kenan. Kawai sharaɗi ƙwaya ɗaya ne: idan ka gama kai bidiyo ka zo ka yaɗa ka ce ka tuba, a yafe ma, shi kenan. Amma a baya ba haka abin yake ba. Yanzu ne aka ajiye littafin Ashafa, yanzu baya aiki a Kano da jihar Bauchi. Saboda haka dole mu yi wa al'ummar jihar Kano jaje, dole mu yi wa al'ummar jihar Bauchi jaje na wannan rashin mutunci da iskanci da wulakanci da kaskanci da iskilanci da ake wa Annabi fiyayyen halitta sallallahu alaihi wa sallama, wanda aka ɗaura gindi a yi a Kano, aka ɗaura gindi a yi a Bauchi. Kawai sharaɗi yanzu a jihar Kano zagin Annabi halal ne, amma sharaɗi ɗaya ne: in ka gama zagin, ka gama cin mutuncin Annabi, sai kai bidiyo ka zo ka bada haƙuri ka ce ka tuba, shi kenan ya wuce. Haka a jihar Bauchi. Shi yasa muka ce littafin Ashafa yanzu, Allah sarki, littafin Ashafa ya zama tarihi a Kano, ya zama tarihi a jihar Bauchi, ya daina aiki a jihar Kano, ya daina aiki a jihar Bauchi. Allah ya bi wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam haƙƙinsa, Allah ya saka mai. Duk wannan rashin mutunci da ake da wannan iskanci da ake, ana ɗaura gindi ana yi wa Annabi, an zira ido can. Wanda yake kare annabin, yake kare martabar Annabi, yake kare darajar Annabi, shi ya yi bayani yana korewa Annabi wasu kalamai, aka daddatso, aka guguntulo, aka ce ya zagi Annabi. Duk da haka ya ce shi ba haka yake nufi ba, ya ce kai in ma an ɗauka a hakan ne, ya janye kalmomin nan.
In dai shi ya ƙirƙire su, in dai babu ma'anoninsu a cikin littattafan hadisi, ya ce ya janye. Aka yi ca a garin nan, aka ce ƙarya ne. Mu a musulunci, a littafin Ashafa, ko ka tuba sai an kashe ka. Amma yau gashi Baffa Hoto, Dr. Jaki na Dutsen Tanshi da Ado Nasiru na Tafawa Balewa, gashi sun yi zagi Annabi, yau gashi sun zauna lafiya suna harkokinsu yadda suka ga dama. Saboda yanzu a jihar Kano da jihar Bauchi zagin Annabi ba laifi ba ne. Sharaɗin kawai idan kai kakka ja bakinka kai shiru, sai kai bidiyo ka yaɗa ka ce ai kuskure kai, a yafe ma, shikenan sai a yafe ma. Saboda haka Allah ya isa ba mu yafe ba, Allah ya isa ba mu yafe ba, Allah ya isa ba mu yafe ba. Saboda haka a gurguje, a dunkule, a cure, kamar yadda za mu gani, wato shi wannan shiri namu, kai daga jin sunan shi, Mai Rabon Shan Duka Baya Jin Kwaba. Mai Rabon Shan Duka Baya Jin Kwaba. Babu irin shawara, babu irin kira rana da safe da daddare da ba mu yi wa Dakta Ɗan Akuya. Mun mai nasiha, mun kira shi, mun nusantar da shi wannan baƙin wato abu da ya faru a gare shi, wannan baƙin tarihi da ya kafa a gare shi. Babu yadda ba mai bashi ba, amma da yake Allah ya kaddara shi sai ya sha duka, kun ga ga yadda ƙarshen sa ya kasance. Ya tafi yana kuka, al'ummar jihar Kano suna dariya, sun rabu da masifa da bala'i da kalata da shari da iskanci da zalunci da munafurci da keta alfarmar Annabi. Yau wannan shine abin da ya faru. Saboda haka kamar yadda za mu gani, zaɓe da aka yi na gwamna na 18 ga watan uku a wannan shekara da muke ciki, wato akwai wasu abubuwa wanda suka faru musamman a nan jihar Kano, wanda a gaskiya sai ka yi bincike mai zurfi, sai ka yi tunani mai zurfi za ka iya gano wannan abubuwan. Amma haka a zahiri, billahi ba za ka gane su ba. Yawwa, to shi yasa muka ce bari mu fito da waɗannan abubuwan wanda wato they are invisible, wanda ido ba zai iya ganin su ba, they are untouchable, hannu ba zai iya taɓa su ba. In ba mutum ya yi zurfan tunani ya nutsu tukunna zai iya fito da wannan abubuwan. Shine a wannan shiri na Mai Rabon Shan Duka, in Allah ya kai mu, za mu fito da wa'annan abubuwa na sakamakon zaɓe da aka yi na ranar 18 ga watan uku, musamman na gwamna a nan jihar Kano, inda Injiniya Abba Kabir Yusuf ya zama shine ya lashe wannan zaɓe, ya yi nasara gagaruma ya a ƙarƙashin jam'iyyar NNPP mai kayan marmari. Wannan zaɓe da aka yi, kamar yadda na faɗa, wallahi akwai wasu abubuwa ba za ka iya gane su ba sai ka yi tunani, sai ka yi bincike mai zurfi. Abu na farko wanda wannan zaɓen abin da ya nuna na jihar Kano wanda Abba Kabir Yusuf ya ci, wato shi Madugu, Injiniya Dr. Sanata Emeritus Professor Rabi'u Musa Kwankwaso, Emeritus Professor of Politics, ba Professor of Political Science ba, shi ya wuce na, he is a Emeritus Professor of Politics. Wato wannan zaɓen, wato implication ɗinsa, akwai wasu abubuwa guda huɗu wanda haka kawai ka tashi ka gansu ba za ka iya ganin su ba, ka ji su ba za ka iya jin su ba, ka taɓa su ba za ka iya taɓa su ba. Wanda a harkar zaɓe a jihar Kano da siyasar jihar Kano, wanda shi Injiniya Dr. Sanata Emeritus Professor Rabi'u Musa Kwankwaso ya wato ya samar da su, ko kuma sakamakon wannan zaɓen wani kadami da wani yanayi da siyasar Kano ɗin ta ɗauka, ta canja, ta juya gaba ɗaya. Waɗanne abubuwa ne wannan? Abu na farko, sakamakon zaɓe da aka yi wanda Injiniya Abba Kabir Yusuf ya lashe da rinjaye gagarumi, wato na farko, shi Injiniya Dr. Professor Emeritus Rabi'u Musa Kwankwaso Duk mai hankali idan ya nutsu ya dubi zaɓen, wato zai fuskanci abubuwa guda huɗu. Na farko shine Rabi'u Musa Kwankwaso wato ya ƙwace duk wata political power a jihar Kano. Duk wata political power ya ƙwace. Yau a jihar Kano shi ya tsaye da gwamna ya ci, ya tsaye da mataimakin gwamna ya ci, ya tsaye da sanatoci suka ci, ya tsaye da House of Reps suka ci, ya tsaye da House of Assembly members suka ci. Yanzu kuma zai tsaye da kansuloli da ciyamomi su ma su ci. To sai ya zama na dukkan wata political power da take jihar Kano, Injiniya Dr. Sanata Emeritus Professor Rabi'u Musa Kwankwaso to ya ƙwace ta. Yanzu duk wata political power tana hannunsa. Duk wata political power ya fusge ta, ya ƙwace ta daga hannun dukkan makiyansa, dukkan 'yan adawarsa. Yanzu shine number one, shine number two, shine number three. Yawa, duk wani ɗan siyasa a Kano sai dai ya zo a number four, ko wane ne shi. Yawa, ya ƙwace political power. Wannan shine salient feature na implication na zaɓen da aka yi na gwamna a jihar Kano na 18 ga watan uku. Na farko kenan. Abu na biyu, another implication da zaɓen ya haifar shine shi Injiniya Dr. Sanata Emeritus Professor Rabi'u Musa Kwankwaso a jihar Kano ya ƙwace traditional power gaba ɗaya. Ya ƙwace traditional power. Me yasa? Saboda dukkan wani mai faɗa a ji a harkar mulki na gargajiya, tun daga kan sarakuna guda biyar ɗin nan, ka sauko hakimai, ka sauko dagatai, ka sauko masu unguwanni, gaba ɗayansu sun ce a zaɓi Dr. Nasiru Yusuf Gawuna. Sai shi Dr. Sanata Emeritus Professor Rabi'u Musa Kwankwaso ya ce a zaɓi Abba Kabir Yusuf. Sai mutan Kano gaba ɗaya suka ƙi jin maganar waɗannan sarakuna da dagatai da hakimai da masu unguwanni, suka ƙi zaɓar Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, suka zaɓi Abba Kabir Yusuf. To wannan sai ya nuna a jihar Kano ta yau, Injiniya Dr. Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya ƙwace traditional power, saboda gashi duk sarakuna da hakimai da dagatai da masu unguwanni sun ɗau side, sun ce a yi APC, a zaɓi Dr. Nasiru Yusuf Gawuna. Shi kuma shi kaɗai ya ce a'a, ka ku yi nan, ku yi nan. Sai duk jama'ar Kano suka ce sami ina wa a ɗana Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, mun bi nan ɗin inda kake so. Wannan sai ya nuna ya ƙwace, ya fusge dukkan wata traditional power da take jihar Kano. Wannan na biyu kenan. Na uku, Injiniya Dr. Sanata Emeritus Professor Rabi'u Musa Kwankwaso ya ƙwace religious and spiritual power a jihar Kano. Eh, ya ƙwace religious and spiritual power a jihar Kano. Me yasa? Saboda duk majo kashi 99 na malaman Kano sun ce ai Dr. Nasiru Yusuf Gawuna. Injiniya Dr. Sanata Emeritus Professor Rabi'u Musa Kwankwaso ya ce a'a, a nan alherin yake, a yi Abba Kabir Yusuf. Mutan Kano gaba ɗaya suka ƙi jin magana dukkan malaman nan illa kalila. Ba su fi kashi 2.5% na malaman Kano waɗanda suka yi Abba. Kashi 80 da kashi 97 da wani abu suka ce a yi Dr. Nasiru Yusuf Gawuna. Amma al'ummar Kano suka ce ba za su ba, abin da Injiniya Dr. Sanata Emeritus Professor Rabi'u Musa Kwankwaso ya ce a yi, shi sun yadda da gaskiyarsa da imaninsa da adalcinsa, shi za su. Shi yasa abu na uku muka ce ya ƙwace religious and spiritual power ta jihar Kano, saboda gashi shi kadai ya fito ya ce a yi Abba Kabir Yusuf a jam'iyya NNPP mai kayan marmari. Dukkan malaman nan, malaman Izala kaf, in ka ɗauke wannan tsohon shugaban Hizba ɗin Aminu Daurawa, shi shi kaɗai ne ya Kwankwasiya. Amma duk malaman Izala da suke jihar Kano ƙarya suke yi, APC suka yi, ba su yi Abba Kabir Yusuf ba, saboda sun ce in idan ya ci zai yi fada da addini, zai yi fada da wane ne. Suka yi ta huɗu ba, suka yi ta abubuwa cewa kada a sake a zaɓi Abba Kabir Yusuf.
Amma mutan Kano da yake wayayyu ne, su sun san abin da suke, suka ƙi jin maganar wayannan malaman, saboda sun fuskanci duk wayannan malaman 'yan siyasa ne, 'yanci da addini ne, masu siyasantar da janibin Annabi ne. Mutan Kano suka ƙi jin maganarsu, suka ce abin da Rabi'u Musa Kwankwaso ya ce su yi shi za su yi. Saboda haka a yau a jihar Kano, Injiniya Dr. Sanata Emeritus Professor of Politics Rabi'u Musa Kwankwaso ya fisge, ya ƙwace religious and spiritual power a jihar Kano. Sai na huɗu, Injiniya Dr. Sanata Emeritus Professor Rabi'u Musa Kwankwaso ya ƙwace economic power a jihar Kano. Yawwa, ya ƙwace economic power saboda dukkan 'yan gurguzu da 'yan jari hujja suka ce a yi Nasiru Yusuf Gawuna. Injiniya Dr. Sanata Professor Rabi'u Musa Kwankwaso ya ce a'a, a yi Abba Kabir Yusuf. Sai talakawa gaba ɗaya suka yi abin da Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya ce su bi. Abin da masu kuɗi, masu hannu da shuni, 'yan gurguzu, 'yan jari hujja, waɗanda aka ƙwace makabartu aka ba su, aka ƙwace makarantu aka ba su, aka ƙwace masallatai aka ba su, aka ƙwace wajen shaƙatawa aka ba su, suka ce kada a yi Abba Kabir Yusuf, a yi Dr. Nasiru Yusuf Gawuna. Talakawan jihar Kano suka ce an ki a yi abin da Injiniya Dr. Sanata Emeritus Professor Rabi'u Musa Kwankwaso ya ce a yi shi za a yi. To wannan sai ya nuna ya ƙwace economic power. Dama a tarihi, a ƙa'ida, power guda huɗu ce: political power, traditional power, religious power and economic power. To yau a jihar Kano duka waɗannan powers ɗin guda huɗu, Injiniya Sanata Dr. Emeritus Professor Rabi'u Musa Kwankwaso ya ƙwace, ya fisge, yanzu duka suna hannun shi. Political power tana hannun shi, traditional power tana hannun shi, religious power tana hannun shi, economic power tana hannunsa. Sai dai a yi haƙuri, lokacinsa ne, Allah ne ya ƙaddara mai. Yawwa, in ka ce za ka yi hassada ma ko za ka yi wannan, wallahi sai dai jininka ya hau zuciyarka ta buga ka mutu. A yi haƙuri, lokacin Dakta Injiniya Sanata Emeritus Professor Rabi'u Musa Kwankwaso ne. Allah ne ya ce ya zama, Allah ne ya ƙaddara mai. Saboda haka in za mutum zai yi haƙuri ya bi, ya bi. In kwa za ka yi adawa, za ka yi ƙiyayya, wallahi sai dai jininka ya hau zuciyarka ta buga ka mutu don baƙin ciki. In aka yi haƙuri, shi ma lokacinsa zai wuce, wani shi ma ya zo. Abu ne na Allah. To wannan su ne abu na farko wanda za ka iya cewa they are salient features, implication wato na zaɓe da aka yi na gwamna a jihar Kano ran 18 ga watan uku na wannan shekara da muke ciki. Abinda wato ba za ka iya fuskantar shi lokaci guda ba, sai ka yi tunani mai zurfi za ka gane. Saboda haka a jihar Kano ta yau mai mutane miliyan 20 da wani abu, idan an ce who is a leader of political power? Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Who is a leader of traditional power? Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Who is a leader of religious and spiritual power? Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Who is a leader of economic power? Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Allah ne ya bashi, sai a yi haƙuri a bahan lokacinsa shi ma ya ƙare ya shuɗe, wani shi ma ya zo. To wannan kenan. Sannan idan muka sake dubawa, za mu ga cin zaɓen Abba Kabir Yusuf injiniya a jihar Kano, wannan ƙuri'a da ya samu miliyan 1 da dubu 20 da wani abu, wanda ya kada Dr. Nasiru Yusuf Gawuna. Wato ina son a saurara da kyau a jini. Wato akwai wani abu, ita ƙuri'ar da Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ya samu, wannan ƙuri'a 800,000 ɗin da ya samu da wani abu, gaba ɗaya ƙuri'a ce da ta fito daga, za ka iya cewa, ɓangare ɗaya. Ƙuri'a ce ta 'yan jari hujja, ƙuri'a ce ta waɗanda suke so a ci gaba da danne talaka da zaluntar talaka da musguna wa talaka. Yawa, su ne da yaransu, su ne su dubu 800 ɗin nan, ƙuri'ar da Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ya samu gaba ɗaya ƙuri'a ce ta 'yan jari hujja, ƙuri'a ce ta waɗanda suke son a ci gaba da zalunta da danna talaka da musgunawa talaka da takurawa talaka da murɗa wuyan talaka da shaƙe wuyan talaka. In ka rantse ba za ka yi kafara ba. Za ka iya cewa ƙuri'arsa is a mono symbolic, wato daga ɓangare ɗaya ta fito. Duk wannan su 800,000 ɗin duk ra'ayinsu ɗaya, duk aƙidarsu ɗaya, cewa mai kuɗi ya ta kuɗi, talaka ya ta ƙara talauci, su da yaransu su ne. Amma idan muka dubi ƙuri'ar da shi Injiniya Abba Kabir Yusuf ya samu, wannan 1,020,000 da wani abu da ya samu, za ka iya cewa waɗannan ƙuri'a hatsin bara ce. Hatsin bara ce. Duk Bahaushe in an ce hatsin bara ya san me ake nufi, wato haɗe-haɗe ne. Kamar mabarauci ya je bara ya dawo, in ya je can za a zuba mai masara, can ya je a zuba mai gero, can ya je a zuba mai shinkafa, can ya je a zuba mai maiwa, duk kuma a kwano ɗaya. To shine ake cewa hatsin bara. To ƙuri'ar da aka zaɓi Injiniya Abba Kabir Yusuf a jihar Kano hatsin bara ce. Amma wacce aka zaɓi Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, ita ƙuri'a ce wato daga ɓangare ɗaya, masu ra'ayi ɗaya, masu aƙida ɗaya, wato that is capitalist da yaransu, masu son danne talaka da talaka ya ci gaba da zama a talaucinsa, mai kuɗi ya ci gaba da kuɗi ya ta sama. Me yasa na faɗa haka? Ga dalili na da hujjojina. Kuma in za ka zama impartial, za ka zai adalci, za ka yadda da wannan dalilan da zan faɗa cewa ƙuri'un da suka zaɓi Abba Kabir Yusuf a Kano ƙuri'u ne hatsin bara, ƙuri'u ne hatsin bara, ƙuri'u ne hatsin bara. Misali na farko, a ƙuri'un nan 1,020,000 da wani abu da suka zaɓi Abba Kabir Yusuf a ciki, misali a nan na ce factors which immensely contributed toward the victory of Abba Kabir Yusuf in the 18th of March 2023 gubernatorial election in jihar Kano. Wato abubuwan da suka sa Abba Kabir Yusuf ya ci zaɓe. Ƙuri'un nan 1,020,000 da wani abu daga ina suka fito? Kamar yadda muka ce hatsin bara ne, daban-daban ne, iri-iri ne, rukumi-rukumi, zukumi-zukumi, rukuni-rukuni suka fito. Sun fito ne daga ɓangarori tara. Ɓangarori tara su ne suka ba da gudunmawa Abba Kabir Yusuf ya ci zaɓe. Ɓangarori tara su ne suka fito suka zaɓi Abba Kabir Yusuf. Ɓangarori tara su ne ƙuri'an nan tasu 1,020,000. Amma ƙuri'ar Dr. Nasiru Yusuf Gawuna su, kamar yadda na faɗa, ɓangare ɗaya ne. That is capitalist and their cohorts. 'Yan jari hujja da masu ɗaure musu gindi da yaransu. Amma ƙuri'un da aka sa wa Abba Kabir Yusuf a zaɓen 18 ga watan uku da aka yi na wannan shekara, ƙuri'u ne wanda suka fito daga ɓangarori tara, ba 10 ba. Ƙuri'u ne na mutane kala-kala iri tara. Ƙuri'u ne na masu abubuwa da ra'ayi da aƙidu iri-iri kala tara. Kuma kowane ɓangare idan ka ɗauka ya ba da gudunmawa a wannan ƙuri'a 1,020,000 da aka samu. Ɓangare na farko wanda suka ba da gudunmawa a wannan ƙuri'a miliyan 1 da Abba Kabir Yusuf ya samu su ne 'yan kasuwar jihar Kano. 'Yan kasuwanmu da suke Kwanar Singa, da suke Sabon Gari, da suke Sabuwar Kasuwa, da suke Kantin Kwari, da suke Kasuwar Kurmi, sun ba da gagarumar gudunmawa a ƙuri'un nan miliyan 1 da dubu 20 da wani abu da Abba Kabir Yusuf ya samu. Rukuni na biyu su ne 'yan adaidaita sahu na jihar Kano, sun ba da gagarumar gudunmawa a ƙuri'u miliyan 1 da dubu 20 da wani abu da Abba Kabir Yusuf ya samu a jihar Kano. Sai na uku, 'yan fansho da ma'aikatan gwamnati na jihar Kano sun ba da gudunmawa gagaruma a ƙuri'u miliyan 1 nan da Abba Kabir Yusuf ya samu a jihar Kano. Sai na huɗu, 'yan jam'iyyar NNPP.
Yawa, 'yan jam'iyya wanda zai a card carrying members, za ka iya cewa 'yan Kwankwasiya ko 'yan jam'iyyar NNPP, tunda kusan su ne suka yi agent, su suka yi supervisor, su suka yi returning officer, su suka kasa, suka tsare, suka raka su ma har aka tabbatar da nasarar Injiniya Abba Kabir Yusuf a matsayin wanda ya lashe zaɓen gwamnan jihar Kano. Na huɗu kenan. Sai na biyar, 'yan kishin ƙasa, wanda ya haɗa da scholars, wato civil society organization da media. Wayannan rukuni na biyar ɗin sun ba da gagarumar gudunmawa wajen nasara da cin zaɓen da Abba Kabir Yusuf ya yi a Kano na samun ƙuri'a miliyan 1 nan da dubu 20 da wani abu da aka samu. Sai na shida, wato ɗaliban makarantun gaba da sakandare, su ma sun ba da gudunmawa gagaruma wajen nasarar Injiniya Abba Kabir Yusuf a jihar Kano. Sai na bakwai, waɗanda suke takaicin sai da makarantu, makabartu, masallatai, asibitoci, kotuna da guraren al'adu da guraren wasanni da motsa jiki, waɗanda suke takaici da baƙin cikin ya galgala gididdiba waɗannan gurare da gwamnatin Dakta Ɗan Akuya ta yi, gwamnatin Buktan Nasar, gwamnatin Lamarud, gwamnatin Fir'auna. Aka yanka, aka keta masallatai, aka keta makabartu, aka keta makarantu, aka keta asibitoci, aka keta kotuna, aka keta tashoshin mota, aka keta wajen al'adu, aka keta guraren wasanni da motsa jiki, aka siyarwa ko aka ba wa'yancan 'yan capitalist ɗin waɗanda suka zaɓi Dr. Nasiru Yusuf Gawuna. Shi yasa suka haɗe kai, suka dunkule, suka cure kada a sake a zaɓi Injiniya Abba Kabir Yusuf, saboda in aka zaɓe shi talaka zai shana, talaka zai yi walwala, talaka zai gane wato ana zalunta shi a shekara 8 da ta wuce. Suka yi gungu, suka haɗe kai, shine suka ba da wannan ƙuri'a 800,000 da Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ya samu. To wannan su ne rukuni wato na bakwai waɗanda suka ba da gudunmawa wajen cin zaɓen Dr. Nasiru Yusuf, cin zaɓen Injiniya Abba Kabir Yusuf a jihar Kano, inda ya samu ƙuri'a miliyan 1 da dubu 20 da wani abu. Sai wato rukuni na takwas waɗanda suka ba da gagarumar gudunmawa wajen samar da wannan ƙuri'u miliyan 1 da dubu 20 da aka samu har aka sanar Abba Kabir Yusuf ya ci zaɓe, su ne waɗanda suke baƙin ciki da takaicin gididdiba masarautun Kano, masarautar Kano da aka yi mai tarihi sama da shekara 1000. Wannan rukuni kusan su ne rukunin da suka fi kowane rukuni ba da gudunmawa a cin zaɓen Abba Kabir Yusuf. Su ne na ɗaya da suka fi zuba ƙuri'a a wannan miliyan 1. Su ne ƙuri'arsu in ka auna ta fi rabin miliyan. Waɗanda suka zaɓi Abba Kabir Yusuf su ne waɗanda suke baƙin ciki da takaicin gididdiba da keta alfarmar masarautar Kano da aka yi, wacce take da tarihi shekara 1000 yau. Shekara 1000, amma sai da Dakta Ɗan Akuya ya zo ya rusa wannan tarihin na masarautar Kano na shekara 1000. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Billahi allazi la ilaha illa huwa, sharrin da Dakta Ɗan Akuya ya a jihar Kano sai an yi shekara 20 ba a wanke shi ba. Rashin mutuncin da Dakta Ɗan Akuya ya a jihar Kano sai an yi shekara 20 ana jinsa ana ganinsa. Ina tabbatar muku da wannan. Yanzu gashi masarautar jihar Kano tun 999 masarautar jihar Kano ta kafu shekara ta 999, yau muna shekara ta 2023. In ka koma baya Daga lokacin da shi Dr. Ɗan Akuya ya galgala ya rusa masarautar jihar Kano mai wannan ɗimbin tarihi sama da shekara 1000, sama da shekara 1000, amma Dr. Ɗan Akuya sai da ya rusa wannan tarihin, sai da ya lalata wannan tarihin, sai da ya musguna wannan tarihi na shekara 1000, tun daga kan sarkin Kano Bagauda a shekara ta 999, 999 masarautar Kano ta fara, har zuwa kan sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu. Masarautar Kano ta shekara 1000 da wani abu, amma sai da Dr. Ɗan Akuya ya zo ya rusa wannan tarihin, ya lalata wannan tarihin. To wayannan mutanen Kano, wanda wani karaban da ya zaɓe tun zaɓen PRP, wani rabon da ya zaɓe tun zaɓen SDP, wani rabon da ya zaɓe tun zaɓen 1999 da aka yi, bai ƙara zaɓe ba sai wannan zaɓen 2023 ɗin, saboda baƙin ciki da takaici na lalata masarautar Kano da Dr. Ɗan Akuya yayi, na rusa tarihin masarautar Kano da Dr. Ɗan Akuya yayi, na galallaba masarautar Kano da Dr. Ɗan Akuya yayi. Wallahi a ƙuri'a miliyan 1 nan da Injiniya Abba Kabir Yusuf ya samu, ƙuri'un rukunin wayannan mutanen da suka fito suka zaɓi wannan gwamnati ta Injiniya Abba Kabir Yusuf ta haura 500,000 da wani abu. Saboda haka su suka fi kowa ba da gudunmuwa, su suka fi kowa fitowa su yi zaɓe ba don wani abu ba. Saboda abin da ba a gane ba, wannan zaɓe da aka yi na 18 ga watan uku na gwamna a jihar Kano, tsuntsu biyu ne fa aka jefa da dutse ɗaya. Tsuntsu biyu ne aka jefa da dutse ɗaya. A zahiri gashi zaɓen gwamna ake, amma fa a ɗaya ɓangaren ba fa zaɓe ne kuma na wanda ake cewa referendum, wato zaɓen jin ra'ayin mutane. Ma'ana zaɓen da aka yi na 18 ga watan uku na gwamna, baya ga zaɓen gwamna kuma zaɓe ne na jin ra'ayin mutane akan cewa waɗannan masarautu biyar ɗin da aka ƙirƙira, shin mutane sun yarda da su ko ku a'a suna so a koma Kano, masarautar Kano yadda take lokacin marigayi Ado Bayero, yadda take lokacin Muhammad Sunusi na biyu. Shine aka mutane suka fito suka yi wannan zaɓe. Ra'ayin mutane da suka zaɓi Injiniya Abba Kabir Yusuf sun san cewa Abba Kabir Yusuf idan ya ci gwamna zai dawo da martabar jihar Kano, zai dawo da ƙimar masarautar jihar Kano, zai dawo da mutuncin masarautar jihar Kano, zai dawo da kwarjinin masarautar jihar Kano, wanda kamar yadda aka sani daga jihar Kano ita ce ta huɗu a masarautun Najeriya gaba ɗaya, amma yau masarautar jihar Kano ta koma ta 78. Abin takaici ma masarautar Jama'are gaba take da masarautar jihar Kano a yau, sakamakon gididdiba da wulaƙanta masarautar jihar Kano da lalata masarautar jihar Kano da rusa tarihin masarautar jihar Kano da Dr. Ɗan Akuya yayi. Jihar Kano da in ana maganan masarauta, kusan iya mulki da kima da mutunci da kwarjini, kusan Kano ita ce ta ɗaya ma. Gaba take da Sokoto, gaba take da Borno, gaba take da Gwandu. Kawai administratively ne ake cewa Sokoto ta ɗaya, Gwandu ta biyu, Maiduguri ta uku, Kano ta huɗu. Wannan issue ne na administration. Amma a iya mulki da ka ga masarauta mai ƙayatarwa, mai ƙima, babu kamar jihar Kano, ita ce ta ɗaya. Amma Dr. Jaki yau sai da ya mai da jihar Kano ta koma ta 78. Ta 78. Masarautar Jama'are da take jihar Bauchi yau gaba take da masarautar Kano. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To shi yasa zaɓen gwamna da aka yi na 18 ga watan uku zaɓe ne na jin ra'ayin mutane, shin suna son masarautu biyar ɗin nan su ci gaba da zama, masarautar jihar Kano ta ci gaba da zama ta 78, ko ku a'a suna so jihar Kano ta dawo yadda take a zamanin marigayi Dr. Ado Bayero, yadda take a zamanin Sunusi Muhammadu Sanusi na biyu. Idan suka zaɓi Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, to masarautun nan za su ci gaba da wanzuwa a ra'ayin kenan, shine referendum. Idan kuma suka zaɓi Injiniya Abba Kabir Yusuf, to mutan Kano sun ce ba sa buƙatar fa masarautun nan, ba sa so, so suke a koma yadda take lokacin Ado Bayero, yadda take lokacin Muhammadu Sanusi na biyu. Sai mutan Kano kuma dama gashi 'yan adawa suka yi ta suka NNPP da shi Abba Kabir Yusuf, in ya zo zai rusa masarautu, in ya zo zai rugurguza masarautu, in ya zo zai mai da masarautar Kano ta dawo ɗaya, in ya dawo zai mai da masarautar Kano ta dawo namba ɗayanta, ta tashi daga namba na 78 da take a yanzu ta ko. Duk da haka mutan Kano suka ce mun ji, mu dama wannan ɗin muke so. Sai mutan Kano gaba ɗaya a ra'ayinsu sai suka zaɓi Injiniya Abba Kabir Yusuf. Dan me? Da manufar ya dawo da masarautar jihar Kano yadda take lokacin Ado Bayero, yadda take lokacin Muhammadu Sanusi na biyu. To wannan shine referendum ne, zaɓen jin ra'ayin mutane. Da mutan Kano sun zaɓi Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, to sun amince da wannan masarautun su ci gaba da wanzuwa, mutuncin jihar Kano da masarautar jihar Kano ya ci gaba da zubewa, kiman masarautar jihar Kano ta ci gaba da lalacewa, ta ci gaba da zama ta 78 ɗinta. Amma sai mutan Kano baya ga zaɓen gwamna sun fito ne kuma da nuna wato ra'ayinsu na cewa ba su yadda, ba su amince da wannan masarautu biyar ɗin ba. Kuma wallahi za ka yadda da ni, ƙuri'un nan gaba ɗaya da Abba Kabir Yusuf ya samu gaba ɗaya, sai da in ka bi kowace masarauta, in ka je masarautar Gaya, Abba Kabir Yusuf ne ya ci zaɓe ba Gawuna ba. In ka je masarautar Ƙaraye, Abba Kabir Yusuf ne ya ci zaɓe in ka haɗa ƙuri'un masarautun gaba ɗaya. Haka idan ka je masarautar Bichi, Abba Kabir Yusuf ne ya ci zaɓe. Haka idan ka je masarautar Rano, Abba Kabir Yusuf ne ya ci zaɓe. Ballantana kuma uwa uba masarautar cikin birni ta jihar Kano. To wannan sai ya nuna ma hatta a ƙauyukan fa, billahi allazi la ilaha illa huwa, ba su amince, ba sa son wannan gididdiba masarautar Kanan da aka yi. Dan da suna so da ba su zaɓi Abba Kabir Yusuf ba, da suna so da Dr. Nasiru Yusuf Gawuna za su zaɓa. Amma saboda su nuna ba sa so, ba sa so, so suke masarautar Kano ta dawo yadda take lokacin Ado Bayero, yadda take lokacin Muhammadu Sanusi na biyu. Dukkan a talakawa da al'ummar da suke masarautun nan guda biyar suka ƙi zaɓa Gawuna, suka zaɓi Abba Kabir Yusuf domin ya dawo da martaba da kima da mutunci da darajar masarautar Kano, ta dawo namba ɗaya ta a Najeriya, ta tashi daga namba 78 da take, wanda masarautar Jama'are ta jihar Bauchi yanzu na gaya muku a gaban masarautar Kano take. Ta fi masarautar Kano mutunci, ta fi masarautar Kano kima, ta fi masarautar Kano daraja, ta fi masarautar Kano kwarjini a yanzu. To sai mutan Kano zaɓen Injiniya Abba Kabir Yusuf wallahi sai ya nuna al'ummar jihar Kano fa ba fasa tare da wannan gididdiba masarautar Kano, ba sa son a ci gaba da zama da wani sarakuna guda biyar, a koma yadda take, Kano ta koma matsayinta na ɗaya, ta tashi daga matsayi na 78 da take ciki yanzu. Ko mutum ya yadda ko kai ya yadda, billahi lazi haka wannan tsarin yake. A duk masarautun nan babu inda Abba Kabir Yusuf bai ci ba. Wannan shi ya nuna referendum ne aka yi na jin ra'ayin mutane kan masarautun nan su ci gaba da wanzuwa ko a koma matsayin masarautar Kano yadda take a baya lokacin Ado Bayero da Muhammadu Sanusi na biyu. To wannan shi yasa wannan rukuni na takwas na al'ummar jihar Kano wanda suke bakin ciki da takaicin gididdiba masarautar Kano suka fito kwansu da kwarkwata, suka zaɓi jam'iyyar NNPP, suka zaɓi Abba Kabir Yusuf ba don wani abu ba, abu ɗaya suke so. Ƙuri'un nan sama da 500,000 na waɗanda suke son Kano ta koma matsayinta na da, abu ɗaya suke so, Kano ta dawo masarauta ɗaya ƙarƙashin hakimi 44. Waɗannan ƙuri'u na mutanen Kano su ba su damu ba waye zai zama sarkin. Abinda suke so, a'a, mutuncin masarautar Kano ya dawo, girman masarautar Kano ya dawo, ƙiman masarautar Kano ya dawo, kwarjinin masarautar Kano ya dawo, ta zama na ɗayanta, ta tashi daga na 78 da take. Babu ruwansu da waye zai sarkin.
Shi yasa suka fito su kimanin 500,000 da wani abu suka dangwala wa Abba Kabir Yusuf a jam'iyyar NNPP mai kayan marmari. Shi yasa Abba Kabir Yusuf yau ya zama gwamna, aka rantsar da shi shekaran jiya. Fiye da rabin ƙuri'un da ya samu ƙuri'u ne na mutanen da suke son Kano ta dawo Kano ɗaya, masarauta ɗaya, ƙarƙashin sarki ɗaya mai hakimai 44. Wannan kenan, ko a yadda ko ka a yadda. Sama da rabin miliyan na ƙuri'un da aka zaɓi Abba Kabir Yusuf ƙuri'u ne na mutanen da suke son mutuncin Kano ya dawo, masarautar Kano ta dawo ɗaya, ƙarƙashin sarki ɗaya mai hakimai 44, no more no less. Ba su da wata buƙata. Wannan shi ne dalilin da yasa suka zaɓi Abba. Wannan kenan. Wannan su ne rukuni na takwas. Ko mutum ya yadda ko kai ya yadda, sama da mutum 500,000 da suka zaɓi Abba Kabir Yusuf sun zaɓe shi ne da wannan manufa. Bayan sun zaɓen gwamna kuma an yi referendum jin ra'ayin mutane. Kamar yadda na gaya muku, da mutan Kano sun yarda da masarautun nan, wallahi Abba ba zai ci zaɓe ba. Da mutan Kano sun yarda a ci gaba da zama masarautu biyar, wallahi Abba ba zai ci zaɓe ba. Saboda a ranan ba su zaɓi Gawuna ba, a Gaya ba a zaɓi Gawuna ba, a masarautar Ƙaraye, a masarautar Bichi, ballantana masarautar Kano. Wannan sai ya nuna duk al'umman masarautun su ma wallahi ba a san ransu ba. Gwamna ɗan akuya ne ya yi amfani da ƙarfin mulkinsa ya ruguza tarihin Kano, ya ruguza masarautar Kano, ya lalata masarautar Kano mai tarihi na shekara 20,020 da wani abu, kamar yadda na faɗa a 999 999, shekara ta 999 aka fara sarautar Kano ƙarƙashin Sarki Bagauda. Amma wannan mutumin sai da ya zo a wata 2 wata 3 ya rusa wannan tarihin. Saboda haka wannan su ne rukunin da suka fi kowanne ba da gudunmawa wajen cin zaɓen Abba Kabir Yusuf a jihar Kano. Sannan sai rukuni na tara, su ne 'yan Ashabul Kafiwar Raƙim Najeriya. Su ne rukuni na tara wanda suka ba da gagarumar gudunmawa wajen cin zaɓen Abba Kabir Yusuf a ƙarƙashin jam'iyyar NNPP. Wannan ma na rantse billahi allazi la ilaha illa huwa, ko ka yadda ko kakka yadda, kamar yadda na faɗa a jama'ara, kana zara ƙuri'un 'yan Ashabul Kahfi, wallahi labarin zai canza. Duk duniya ta gani, duk duniya ta ji yadda 'yan Ashabul Kahfi suka fito kwansu da kwarkwatarsu, suka kasa, suka tsare, suka raka, suka jira sai da aka tabbatar Abba Kabir Yusuf ya ci zaɓe. Saboda haka su ne rukuni na tara wanda suka ba da gagarumar gudunmawa, suka ba da gagarumin taimako a wannan nasara ta Injiniya Abba Kabir Yusuf a jam'iyyar NNPP. Kana zara ƙuri'unsu, ko abin da ya faru a Dala, kusan idan ka je za ka ga fiye da tusat na mutanen da suke wajen 'yan Ashabul Kahfi ne. Suka tsaya babu tsoro, babu shakka, sai da aka fito da ƙuri'ar Dala aka taho da ita, suka biyo motar a ƙafa, wanda shi Madugu ya zo lokacin. Aka zo aka kai wannan sakamakon Dala, aka kai shi ainihin hedikwatar INEC. Duk wannan abun da ya faru, in dai ka san ka je ka ga mutanen da suka tsaya aka kwana a wajen, za ka ga majoritinsu suna nan 'yan Ashabul Kahfi ne. Saboda suna son su cika wa malaminsu burinsu na cewa lalle lalle a kada wannan gwamnati don ta musu adalci. Haka suka fito, aka kasa, aka tsare, aka raka, sai da suka ga an kifar da wannan gwamnatin ta ɗan akuya. To wannan su ne rukunai ɓangarori guda tara wanda kowane ɓangare ya ba da gudunmawa wajen cin zaɓen Injiniya Abba Kabir Yusuf. Kuma kowane ɓangare idan ka cire ƙuri'arsa za a iya samun matsala a sakamakon. Kuma kowane ɓangare akwai manufa, akwai dalilin da yasa suka zaɓi Injiniya Abba Kabir Yusuf. Ba kamar ƙuri'ar 800,000 ɗin can ta Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, kamar yadda na faɗa, ita mono wato stylistic ce, mono symbolic ƙuri'a ce gaba ɗaya ta 'yan jari hujja, kuma manufarsu kawai a ci gaba da danna talaka da shaƙe talaka da murƙure talaka da musguna wa talaka.
Shine kawai aims ɗinsu. Amma wannan rukunan kowa da manufarsa da ya zaɓi Abba. Sa na ce ƙuri'a miliyan 1 nan da dubu ashirin da wani abu wacce Abba Kabir Yusuf ya samu, ƙuri'a ce hatsin bara. Gashi rukuni ne guda tara, kuma kowane rukuni da manufar da ta sa suka zaɓa. Kuma idan wannan manufar da ta sa suka zaɓi Injiniya Abba Kabir Yusuf har aka gama shekara 4 nan suka ga wannan burin nasu ko dalilin da ya sa suka yi zaɓen bai cika ba, to a zaɓen 2027 za a iya samun matsala. Wannan rukuni taran su bukatunsu da dalilansu da yasa suka zaɓi Abba Kabir Yusuf shi ya zama ne ya zama blueprint na wannan gwamnati. Shi ya kamata ya zama blueprint na wannan gwamnati. Kamar yadda muka faɗa, rukunin farko su ne 'yan kasuwa, na biyu 'yan adaidaita saho, 'yan fansho da ma'aikatan gwamnati, 'yan jam'iyyar NNPP, 'yan Kwankwasiya, 'yan kishin ƙasa wanda ya haɗa da scholars da civil society organization da media, sai ɗaliban makarantun gaba da sakandare, sai waɗanda suke takaicin sai da makarantu, makabartu, masallatai, asibitoci, kotuna da guraren al'adu da guraren wasanni da motsa jiki, sai waɗanda suke baƙin ciki da takaicin wato gididdiba masarautar Kano mai ɗimbin shekara na tarihi na sama da shekara 1000, sai na ƙarshe 'yan Ashabul Kahfi waraƙin Najeriya. Wannan su ne in ka haɗa ƙuri'unsu zai baka miliyan 1 da dubu ashirin da wani abu wanda Abba Kabir Yusuf ya samu. Kuma kowanne daga cikinsu suna da manufa da dalilin da yasa suka zaɓi wannan gwamnati ta Abba Kabir Yusuf. Shi yasa a wannan program mai rabon shan duka dole ba na son ya haura awa ɗaya, za mu tsaya a nan, za mu shiga bi. A bi ɗin za mu ji kowane ɓangare menene buƙatun nasu, kowane ɓangare taran nan menene manufar da ta sa suka zaɓi Abba Kabir Yusuf, me kuma suke nema a gwamnatin Abba Kabir Yusuf, me suke son gwamnatin Abba Kabir Yusuf ta musu, wanda idan ba ta musu ba a zaɓen da in Allah ya kai mu na 2027 za a iya samun matsala idan ba a biya musu wannan buƙatun ba, idan ba a biya musu dalilan nan da ya sa suka zaɓi gwamnatin. Za mu tsaya a nan, za mu shiga wannan shiri mai rabon shan duka bi. A nan za mu ji ragowar abubuwa da sauran batutuwa insha Allah. A nan za mu tsaya, za mu shiga bi ɗin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Naku Honorable Hashim Hussaini Hashim Fage Barista. Na gode.